Amma a ina? Sai ce inda tanazu'i zauje ne, inda ka samu jayayyar ma'aurata. Shi uban ɗan ice yana so a yaye shi lokaci kaza, ita kuma uwar ta ce lokaci kaza. To a nan ne Ubangiji ya shigo sai ce shekara 2 kawai, a janaka ta ajanata. Shine inda tanazu'i zauje ne in suka samu saɓani. So lokacin da ake shayar da shi, idan uwa ta ce a yaya yaron nan shekara a wata 18, mahaifin ya ce sai ya kai wata 20, to wannan saɓanin ko ba daɗe ko ba jima ko zai shekara 100 a duniya sai ya fito a rayuwarsa, sai an samu cikas. In suka yi wannan kuran ba su yi zage-zage ba, ana samun wannan to sai ya fito a rayuwar 'ya'yan. Shi sa Ubangiji ya wuf sai ma datse ya ce kakwai na shiga ciki wata shekara 2, shine ce fi muddatiha. Faman da a'ila ikmalil hawlaini fa zalika lahu, wanda shi a cikin ya ce shi yana ganin a shekara 2 kawai shikenan shi ya ci nasara, don ya ɗauki na Ubangiji subhanahu ta'ala. In uwa ce ta zaɓa wannan dole uban ya bi, in uban ya zaɓa na dole uwa ta bi, shikenan. Wa ukhiza minhu, an ciro ko an samu daga wannan haulaini kamilaini ɗin nan, annar rada'atul muharrama hiya ma kana fil haulaini, shayarwa da take haramta auratayya shine abin da ya kasance a cikin shekara 2 ɗin nan, wanda ita ke hana aure. Wa wadda Ubangiji subhanahu wata'ala a Qur'ani ya lissafa matan da ba aure a tsakani, sai ce ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a, ita matar da ta shayar ba za a aure ta ba, sannan kuma 'ya'yanta su ma babu auratayya, mazan da matan ba za a samu auratayya ba. To wannan shayarwa da take haramta wannan ita ce wadda ta afku a cikin shekara 2. Duk wanda aka ba shi nono a tsakanin shekara 2 daga haihuwarsa zuwa shekara 2, to wannan matar ta zama mahaifiyarsa ko uwarsa ta shayarwa, 'ya'yanta sun zama 'yan uwansa na shayarwa. To shi ma mazhaban Malikiya kawai sai ta yanke, ta ce walau bisa udin aw wajare, ko ta hanyar ɗora irin wadda ake kama yaro a ɗaga shi ɗin nan a ɗora masa abu ya shiga, to ko nan aka samu nonon wata tana shira aka ɗora masa ya sha, ko aka ɗora masa ta hanci ya shiga, to haramci ya riga tabbata, babu zancen aure tsakaninsa da su. Wannan 'ya'yanta mata babu aure tsakaninsu da shi namiji, in kuma mata ne ba aure tsakaninsu da shi namiji ne ba aure tsakaninsu da mata, in mata ne ba aure tsakaninsu da namijin, daga an samu wannan shayarwar ko ta hanyar ɗora ce ko ta hanyar wato ta shigarwa ta hanci, in aka yi haka haramci ya shiga. To wannan kuma shine abin da yake kotunan Najeriya a mazhaban Malikiya suke tafiya, har abin da ya tafi Supreme Court akan haka suke tafiya. Don haka idan mutum zai ba da fatawa a ƙasa to sai ya lura da abin da yake kotu, kar ya ba da fatawa da ta saba a kotu. Idan ya je aiwatar aka yi ƙararsa, kotu za ta keta shi, don ba ruwanta da fatawar da kowane malami ya bashi, abin da yake kotu da shi za a yi aiki. Naka idan mutum ya gama ba mutane fatawoyi sai kuma gaya musu, ku lura da abin da yake kotunan ƙasar ku. In kuka yi abin da a kotu laifi ne, ba kotu ba za ta taɓa sauraron wannan fatawar da aka baka ba, za ta yanke hukunci akan mutum. Saboda haka mutanen nan su kula, don yanzu an fara samun irin wayannan, an sai a ce ai an zo za a yi aure, sai da ta su ce a ai ko wance mahaifiyar wadda ake neman ta shayar da shi wanda yake neman, sai ba zama sai ta sai a ce ai wai sai an sha so 5. Kaga wannan mazhabar Shafi'i ce, khamsu rada'atin yuharrimna, wai sai ya sha so 5, ya sha ya koshi, wata rana ma ya sake sha ya koshi. Ci to in ka ɗau wannan aka kai ka kotu sai a hukunta ka a wannan ƙasar tamu, don ba ruwansu da waccan fatawar, abinda yake cikin Malikiya da shi ake aiki. Saboda haka shayar wannan a cikin shekara 2 shi kenan.
Dan jariri yana ciwon kunne. Ana kawo mace a ce ta ɗiga mai nono a kunne.
Shi kenan, ana kai mata ta ɗiga masa nono a kunne yana ciwon kunne, shi kenan. Auratayya ta mutu tsakaninta da shi da kuma 'ya'yanta.
Kunna ma algatuwa.
To ai shiga zai yi, in aka shiga zai tafi inda ake so din ai.
Haka ta hanci zai shiga, ta kunna ma zai shiga. Shine walau bi sa'udin aw bi wajare. In aka wannan shi ke sa mata za su yana dinga kulawa. In ta yi a recording, saboda kar auratayya ta zo su zo su yi aure akwai wannan abun a ciki. Shi nonon nan da ake gani ana ba yaro ba wani abu ne ba kara zuba ba ne. Abu ne da yake shari'a ce a cikinsa, Ubangiji ne ce a yi kuma ya yanke wani hukunci a kansa. Mutane ba za zama kamar wanda ba musulmi ba su ba sa ganin akwai wani abu a ciki. To jahilci yakan yi ɗawainiya da mu a wajen irin wannan. Yana daga cikin abin da muka gani a kan ruwaya sha'abiya cewa Sheikh Abdulkarim al-Magili lokacin da ya zo Kano yana so ya gane wani gari ne wannan, a cewa daidai Kwakwaci. Yana cikin wannan dajin kawai sai ya ji mata suna yin shaftare, duk sun kwantar da 'ya'yansu. Sai ɗayan ɗaya yana kuka, sai ɗaya ta zo za ta ba shi nono, sai ji ta ce, sai ta wacce ce a'a, ba kuwa daga ni suke kakke ba shi nono ba manta, wataƙila aurataya za ta shiga tsakani. Sai ta wannan wani gari ne mata suna dawa suna amma faƙihai tun a lokacin. Musan da ya shigo tukun sai ga birnin Kano ne. Tun a dawa ya ji tana cewa karki kuskure ki ba shi nono ba kowa saboda auratayya. Shi na ji ya ce wani irin gari ne mata a dawa suna itace amma faƙihai ne. Shi ne Allah taimake mu. A Kano ai Allah ya mata baiwa ƙwarai da aniya sosai. Kaga ko yanzu ka je Madina ma'aradul Qur'an a duk Afirka ta yamma Qur'anin Kano aka fara kaiwa. Shi ne wanda Khalifa Malam Isa Rabi ya kai na mahaifinsa lokacin da shekara 147 da rubutawa. Shine Alƙaratu Samra da Kano aka kai. Sai wanda Alhaji Rabi ya sa aka yi a cikin wata 6 aka kai, sai wanda ni na kai na kakan mahaifiyata a lokacin da shekara 142 da rubutawa. Dukkanin ƙur'anan da aka yi daga Afirka ta yamma daga Kano aka kai su. Ya Allah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.
Kara malam lafiya. Sai alga ta malam, wannan suna wato neman a yi jan hankali da nasiha dangane da harkar shayarwa din. Ce da yawa mace tana shayarwa ko tana fita wajen aiki ko makaranta, to sai ta bar jaririn a wajen nani ko wata dai 'yar aiki haka a dinga bashi madara. Ce to irin wannan ɗin shi ma yayin ko kuwa ya za a yi?
Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum. To wannan fassarar da Allama Muhammad Mutawalli Sha'rawi ya faɗa ke ne, ce muddar uwar za ta bar ɗan ta tafi aiki ta bar shi wannan, to wannan aya ta hau kanta, za ta yi fasadi a doron ƙasa ta yanke zumunta. Salamu alaikum.
Wa alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma ya ce alga ta malam, dangane da shayarwar, idan mace za ta shayar da ɗa, to yana da kyau ko mustahabi ne ko kuma dai meye matsayinsa a shari'a da sai ta yi alwala ko ta ambaci Allah ko kuma lokacin da take ba ta da tsarki, ya matsayin shayar da ɗa yake?
A matsayin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matsayin shayar da ɗa ba shi abinci ne. Yin basmala da yawan na shari'a ce. Mudda za ta bashi shi ba zai iya basmala ba, ita za ta yi. A fidda shedan kai sha nonon da ɗan yake sha. Duk shedanci a fidda shi, kuma Allah sa masa albarka. Wannan haka ake. Amma mata na kirki wanda suke da manufa kyakkyawa akan 'ya'yansu, to su suna ɗaukan matakai wanda zai sa ɗan albarkarsa ta nunku. Kamar Hariri Albasari wanda ya yi Mulhatul I'rab. Kaga mahaifiyarsa ai muddar za ta ba shi nono sai ta ɗaura alola, kuma sai ta yi basmala, kuma ta yi kalmar shahada, sannan ta ba shi nono isha. Har zuwa yayansa haka ta dinga yi. Shi yasa da ya gama, da ya zama Hariri din, sai rubuta Mulhatul I'rab. Da ya kai mata ta gani sai ce baka biya shayarwar da na yi maka ba. Da na shayar da kai na tsammaci za ka zo da intaji wanda ya fi wannan. To shine sai ya koma kuma ya duba abin da Badi'u Zamanil Hamazani ya yi.
Na makama sai ya rubuta Maqamatul Hariri, makama 50 ɗin nan, wanda yake ce atulu tilwal badi'i wa illam yubligi zali'u sha'awad dali bi su'uda shafaitun nafsa qabla tanaddumi walakin bakar qabli fa hayya lil buka bukaha fa qultu al fadlu lil mutaqaddimi. To shine ya rubuta wannan, ta tabbatar ya gawurta, ta ce to mun gode maka, kai abin da nake so. To abin da ake so uwa ta kenan, ta yi wani abu na alheri lokacin da ke shayar da ɗanta, ko Allah ya duba wannan ya sa wa ɗan albarka. Shi mutum kullum magabatansa suna yin wannan. Allah ya saka Malam Datti Ahmad da alheri. Lokaci ne mana principal, duk malamin da yake koyar da mu a School for Arabic Studies, idan bature ne sunansa Mr. Wane, idan baƙi ne ba musulmi ba sunansa Mr. Wane, idan balarabe ne Shehu Wane, idan bahaushe ne Malam Wane. Ya ce min abin da ya sa malamanku da wanda suke musulmi wanda ba musulmi ke saka ya musu suna, nake ba wa musu ban girma akan sunayensu, ina fatan Allah ya dubi wannan ya sa wa karatunku albarka. Haka ake yi, kuma Allah ya saka mu, Allah ya saka da kuma Allah ya biya masa buƙatar da yake so akan wannan. To wannan haka ake kullun neman yanda albarka za ta shiga cikin zuri'a ake yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Amma ko da yake ban ce wajibi ba ne, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, kawai mutum ya ga zai iya yi ne zai wannan, wanda ba ta yi ba komai, ta yi bismillah ta bashi shikenan. Amma kar ta bashi ba bismillah din. In ta bashi haka ba bismillah kawai ta bashi nono ya sha, ta zama banga zaruma, ba a san haka. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan kuma ya ce algata malam, dangane da aka ce idan mahaifin yaro ya rasu, to 'yan uwansa za su ci gaba da ɗaukan nauyin ita wannan matar da kuma ɗan. Ce to rarrabawa za su yi a tsakaninsu ko kuma mutum ɗaya za a ɗora wa nauyin ya ci gaba da kula da ita da ɗan, ko kuwa za a koyi wani kaso da za a yi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehu Abdullahi yana cewa kullun ƙadar sahamihi, kowanne gwargwadon rabansa in gado za a bashi na ɗan, daidai irin abin da za a bashi na gadon ɗan, in shi zai gaji ɗan, to daidai wannan ake nema a gurinsa. Abin da ake rarrabawa ake, in su uku ne aka ce wanda zai samu kaza, wanda suka, to sai a raba nauyin haka, kowanne ibi wannan abun. To abin da ake yi kenan. Sannan kuma shi yaro idan aka mutu aka bashi, a tsari na shari'a nauyin da uba zai ɗauka ya saɓe ba kowa ne zai iya ba. Saboda sai an lura da cinsa da shansa da suturarsa, to sai a ɗora wa wani a ce shi ne zai kula da wannan. Sai kuma a lura da maganinsa in ba shi da lafiya, wane shi zai kula da yi masa magani. Idan wani aiki za a yi masa ko wata gaba za a cire masa ko shayi za a yi, ba wanda a duniya ke da izinin ya sa hannu a yi sai wannan. Wani kuma sai a ce abin da aka ɗora masa tarbiyyarsa da iliminsa da irin sana'ar da za a ɗora shi a kai, shi kuma wannan za a ba shi. Haka ake rabawa. Sai dai in akwai wasiyi, mahaifin ya ce wane na ɗora shi, wani duk gaba ɗaya wasiyi zai iya tafi da su. Wannan shi haka ake a shari'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi.